Ƙasa. Amma mai girma gwamna, daraktan agaji na ƙasa yana da mataimaka guda biyu. Akwai darakta finance and admin, sannan akwai deputy director, wato operation. To shi digi da yake sai accountant by profession, shi ne deputy director finance and admin. In aka kawo kuɗi, ya kware wajen kirgawa da lissafa mai kirga. To daga nan idan na sake matsawa gaba da shi, akwai Injiniya Muhammad Salisu Gombe, shi ma injiniya ne, mechanical engineer ne, sannan kuma shi ne organizing secretary na majalisar agaji ta ƙasa baki ɗaya, kuma shi ne shugaban ƙungiyar Izala a mataki na jiha a jihar Gombe. Yadda bar Abuja na shiga Gombe, ne ma yana ƙarƙashin ofishin shi. To ga wani ɗan gida kuma na kusa da gwamna, bari tsallake shi, za a zo kansa. Sai ya tsallaka can wani wakili har yanzu, Alarama Nasiru Salihu Gwandu, shi ma duka ɗan gida ne, jikokin Shehu Abdullahi, Allah ya ƙara daraja. Alarama Nasiru Salihu Gwandu mahaddacin Alƙur'ani mai girma, wanda muryarsa ta shiga ƙasashen duniya, Afirka da Turai da Asia, ba inda ka je ba ka ji muryarsa ba. Shine sakatare na majalisar alaramomi ta ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya. Ya national officer sai na gabatar, sai dai akwai protocol namu na ƙungiya ta ƙasa, Alhaji Aliyu Jamfalan. Alhaji Aliyu Jamfalan mutumin Zaria ne, dan uwa ne wajen marigayi Sheikh Abubakar Imam Ikara. Na gabatar da wakilai ne na ƙasa da zan iya ganewa daga nan. Sauran duka jami'ai da ke nan, ranka da duka jama'a da ne tare da mu baki ɗaya. Jami'ai ne na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a mataki na jiha, wasu ma a mataki na ƙananan hukumomi, waɗanda suka rufo wa shugaba baya suka tare shi. Mai girma gwamna, kamar yadda ka sani, abin da ya shigo da shugaba wannan jiha ta Kebbi shine rasuwar ɗan uwa kuma masoyinka mai ƙaunarka, Sheikh Abubakar Giro Argungu. Wannan bawan Allah da duniya ta daɗe tana amfanuwa da iliminsa, tana amfanuwa da karatunsa. Wallahi mai girma gwamna, babu wani ɓangare na duniya da ba mu samu ta'aziyya ba. Ƙasashen Afirka duka babu inda ba a zo ba. Mutanen London sun kira mu suna ta'aziyya. Limamin masallacin Juma'a na Seven Sisters da ke London a birnin Ingila sun kira mu. Mutanen Birmingham daga Ingila sun kira mu. Europe kusan babu ƙasar da ba su kira mu ba domin ta'aziyya. Mutanen America sun kira, tun daga mutanen New York, mutanen Washington, mutanen Boston, mutanen Connecticut da sauran jihohi na America duka sun kira. An kira daga Canada, an kira daga Australia, an kira daga Bangkok. Babu wuraren da ba a kira ba domin gabatar da wannan ta'aziyya. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, ya lulluɓe shi da rahama. To ba zai yi shugaba, duk da cewa da kai aka yi sallar jana'iza, da kai aka yi komi, to amma ba zai yi shugaba ya shigo wannan jiha don wannan muhimmin lamari, la'akari da alaƙarka da Sheikh Abubakar Giro Argungu da kuma matsayinka a wajen wannan ƙungiya, ba a mataki na jiha kawai ba, har a mataki na ƙasa. Duk wanda aka yi wa ta'aziyya, ta'aziyya ba ta cika ba sai shugaba ya zo inda kake ya gabatar maka da ta'aziyya a madadin ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, don in an maka ta'aziyya an yi wa al'ummar jihar Kebbi gaba ɗayan su ta'aziyya. Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, Allah ya ƙara tsare ka, Allah ya ƙara maka tsawon rayuwa, ka daɗe kana yin ayyukan hidima wa al'umma. In shekaru masu kusa su kare shi, Allah yana da su da yawa, kan fito kamar 79 ya sake ƙara maka, a ƙara turawa ga abin da Allah zai yi. Da wannan zan miƙa bututun magana zuwa ga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna domin ya sanar da kai makasudin wannan ziyara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Your Excellency, mai girma kuma mai daraja gwamnan.
Jihar Kebbi, Dr. kuma Comrade Nasir Idris, babban sakataren gwamnati na nan jiha da sauran 'yan majalisa, kwamishinoni da masu ba da shawara, shugabannin wannan ƙungiya a mataki na ƙasa da sauran 'yan agaji da shugabanninta a nan jiha. Ina farawa da gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma gwamna, da farko muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya kaddara abin da ya kaddara na wannan babban rashi da ya same mu na rashin Sheikh Abubakar Giro Argungu. Yana addu'a Allah ya gafarta wa malam. Na yi imani da malam yana raye a irin wannan lokaci, da kusan ba sakatare ba ne zai tashi ce zai gabatar da maluma da bakin da suka zo, in dai a nan Kebbi ne. Duk inda muka je sakatare ke yi, amma idan an shigo nan zai ce, sakatare zai ce, "Mai gida, bismillah." In ya tashi zai ce, sun ce, "To mai gida ma fa da mai gidansa, saboda haka ka bi a hankali." Da haka na yi imani da yana raye yana cikin mu yanzu da ana wani raha kuma yana gabatar da duk abin da ya kamata. Amma Allah ya fi mu sanin hikiman karɓansa a wannan lokaci. Lillahi ma akaza wa lahu ma a'ta. Duk abin da ka gani Allah subhanahu wa ta'ala nashi ne ya bayar kuma nashi ne ya karɓa, kuma komai na lokaci bi ajalin musamman. Akwai lokacin da Allah ya kaddara wa kowa zai koma zuwa ga Allah. Kuma mutuwa ya isa ya zama mana wa'azi. Wa kafa bil mauti wa'iza. Idan mutuwa bai zamanto mana wa'azi, babu abin da zai mana wa'azi. Allah madaukakin sarki yakan yi wa mutane wa'azi da abubuwa guda biyu. Ɗaya yana magana wa'azi, ɗayan kuma ba mai magana ba. Wa'azin da ke magana a karanta mana Alƙur'ani kamar yadda Allah ya karanta mana yanzu, yana karanta wasu ayoyi tare da sauran 'yan majalisa da kwamishinoni ake karasa aya, wanda yake nuna tasirin addini a wannan majalisa taka. Saboda haka akan yi wa'azi a gwada wa mutane abin da ya kamata su gyara na Allah ya ce, annabi ya ce. Wani wa'azin kuma in ya faru ba sai an yi da karatu ba, jikinka ya isa ya gaya maka. Wa'azi da mutuwa. Saboda haka in mutuwa ya faru kowa zai ji a jikinsa. Shi yasa manzon Allah an binne gawa tare da shi, an je makabarta, an ga manzon Allah yana zub da hawaye. Yace, "Kun ga abin da ya samu wannan ɗan uwa namu? To kowa ya shirya sai haka ya same shi." Yasa manzon Allah bayan an binne gawa yakan ce, "Ku mishi addu'a, ku nema mishi Allah ya bashi ikon tambayoyi da za a mishi. Ku tsaya ku mishi dogon addu'a." Don haka babu abin da ke girgiza mutane ya sa su ƙara komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kamar mutuwa. Daga mun ji zafin wannan mutuwa, wannan rashi, amma zafin da duk muka ji ba za mu yi wani kalma ba sai irin kalman da Allah yake so a yi. Domin mun san shi ne ya jarabe mu, shi ya kawo wannan. Mun san matsayin Malam Abubakar Giro a wurin. Kuma Allah ya ƙara nuna wa duniya darajarsa da kimarsa bayan mutuwarsa. Kowa ya ga irin yadda al'umma suka nuna alhininsu, aka fito daga ko'ina. Mai girma gwamna, muna ƙara maka godiya da barin duk abin da kake yi a lokacin da kai da duk 'yan majalisan ka an ba mu labari kana mitin ka ce kowa baka ɗauke mishi ba, kowa ya tashi zuwa wurin wannan jana'iza. Wannan ya sa mun ji daɗi, mun yi murna, mun yi farin ciki. Ga ka, ga kuma sarkin Kafin Argungu da sauran duk waɗanda ya kamata a ce suna kusa. Kuma bayan mun zauna a wannan gari kusan kwana 2 ko 3 muna karɓan gaisuwar ta'aziyya, babu wanda bai zo ba. Kamar yadda sakatare ya faɗi, daga ko'ina an aiko mana da saƙonni na ta'aziyya, waɗansu kamar maƙwabta nan sun taso da kansu, ƙasar Nijar da sauransu sun shigo, an zo an yi ta'aziyya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana India, shi ma ya aiko mana da ainihin wato ta'aziyya. Saboda haka ya mai girma, Wannan rashi babban rashi ne gare mu mu ƙungiya, amma kai ma an yi maka rashi. Domin na san alaƙa ka da shi, na san kalmomin da yake gaya min a kanka, na san irin yadda ka taɓa rayuwarsa, na san tasirin da kai akan rayuwarsa. Mun yi maganganu kafin zaɓe, mun yi maganganu bayan zaɓe, mun yi maganganu da shi bayan muna aikin haji, duk ya gaya min irin alkhairanka. Saboda haka muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya maka sakayya ɗawainiya da shi da tallafawa da duk abin da ka yi. Muna godiya, Allah Maɗaukakin sarki shi maka jagora. Bai tsaya akan haka ba, da kai aka yi duk wannan janaza, duk abin da aka yi. Bayan nan kafin mu taso mun tara dukkan iyalansa, mun zauna da su, mun musu nasihar da ya kamata na haɗin kai don a samu cikakken zaman lafiya, a samu haɗin kai a tsakaninsu. Kuma sannan mun bibiyi duk wasu bukatu da damuwa na gidan da ya kamata a yi. Muna cikin haka sai ga sako ya zo daga wurin mai girma gwamna. Ga gwamna ya turo da kwamishinoni sun zo wakilansa da saƙon kuɗi har ₦10 miliyan. Shugaban jiha gashi nan Sheikh Aliyu Ladda da ya tashi wurin yin godiya ya ce tun da muke a jihar Kebbi ba a taɓa yin wani rashi a rasa wani malami a ce an iya ɗaukan wani tallafi taimako da duk wani gwamnati da aka yi a baya har zuwa yau ba mu taɓa ganin malamin da aka yi taimako wa gudumawa kamar yadda gwamnan jihar Kebbi ya yi a yanzu ba. Saboda haka shugaban jiha ya tashi ya yi bayani a cikin taron jama'a da duk muke wurin, ya gaya wa kwamishinoni saƙo, ku je ku gaya wa gwamna duk abin da ya kamata mai mishi na ɗa'a da biyayya da girmama shi da ba shi haɗin kai, in dai irin wannan hanya ya riƙe to wallahi yanzu ya sami mu gaba ɗaya. Kuma muna mishi addu'a, muna mishi fatan alkhairi, muna fatan ku kuma ku tsaya ku ba shi shawara mai kyau, ku riƙa mishi amana, ku yi kaza. Ina tsammanin haka shi shugaban jiha. Da haka ni kuma ne godiya na yi fatan alkhairi a taron al'umma da suka zo a wurin, duk kowa ya ji daɗi kuma ya maka godiya. Bayan nan mun shiga zuwa ga su iyalansa, muka sake karantowa basussukan da ake bin malam da yawa. Wasu daga ciki al'umman da suke bin bashi sun zo sun ce sun yafe, suna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lada. Kuma wasu bashin da muka bincika sai muka samu ta hanyar aikin masallaci ne. Don yin aikin masallaci da hidimomi ya sa aka karɓi wannan basussukan da sauransu, amma an ɗauka kamar bashi ne wanda ke kansa. To mai girma gwamna, al'ummar wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya tana mai yaba maka da wannan kulawa, da wannan hidima, da wannan abin da kai. Muna roƙon Allah ya baka sakayya, Allah ya riƙe hannunka zuwa ga ayyuka na alkhairi, Allah ya sanya albarka cikin jagorancinka, Allah Maɗaukakin sarki ya sa ka bar legacy da za a jima ana kallo, kuma ka san ka zamanto ka ainihin wato cimma burin da kake da shi na ganin an samu ci gaba mai yawa a wannan jiha. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo shi ma jagora. Saboda haka shi yasa muka shigo domin mu zo mu maka ta'aziyya, mu kuma nuna godiyarmu da irin yadda ainihin wato kake ba wa wannan ƙungiya mai albarka haɗin kai. Sheikh Abbas Jega shi ma mun yi magana da shi, ya gaya mana irin hidimar da kake yi, kuma yanzu haka yana nan asibiti, shi ma yana fama da jinya. Muna fatan Allah ya bashi lafiya. Kuma duk ɗawainiyar da ka ɗauka na tallafawa wurin tabbatar da an yi jinyarsa, shi ma ya gaya mana. Saboda haka kenan kulawa da kake yi, waɗannan su ne kusan jigo, Sheikh Abbas Jega da shi kansa Sheikh Abubakar Giro, Allah ya gafarta mishi, su ne kusan jigo na wannan ƙungiya tamu ta ƙasa baki ɗaya a nan jiha. Saboda haka kuma suna yabawa duk abubuwan da ake yi, sannan mu ma muna yabawa. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara barin mana zumunci tsakaninmu da kai, kuma ba za mu gushe ba, muna taya ka da addu'a Allah ya baka ikon wato sauke wannan nauyi da yake kanka. Duk lokacin da mutum ya samu shugabanci, ya mai girma gwamna, shi shugaba inuwa ne na Allah. Inuwa na Allah kuma kowa na shan inuwa, da wanda yake biyayya da wanda baya biyayya, duk in ya zo ya shiga inuwan Allah zai samu inuwa. To in ka ga Allah ya zaɓi mutum ya ba shi shugabanci, to akwai dalilin da ya sa Allah ya ba shi. Duk lokacin da wayanda suka ƙi ka, suka ƙi ka, wayanda suke da dalilan ƙin biyayya ko zaɓenka, Suna da irin dalilansu. Amma kai kuma in Allah ya yi maka wani abu, to yanzu ba waiwayawa za ka yi ka ga waye ya zaɓe ni, waye bai zaɓe ni ba. Yanzu Allah ya riga ya gama maka, kai ya zaɓe ka, ya ɗaura ka kan wannan kujera. To ya kamata ka tattara kowa kuma ka yi ƙoƙari ka riƙe shi a matsayin naka. Domin babu cin nasara babba, ba wai mutum ya samu jagorancin ba, a'a, yaya zai yi managing ɗin success. Nasarar da ka samu, ya za ka yi ka yi wato riƙe shi, ka riƙe kowa da kowa, ka zama mai adalci. Shi yasa Allah ya gaya wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ne ya zaɓe ka ya baka shugabanci, Allah ke gaya wa manzon Allah. Saboda haka rahama ce ga Allah da ya maka wannan. Saboda haka da ka zama mai kaushin hali, kowa ya maka ka ce to na samu sai na rama. Allah ke gaya wa manzon Allah. Sai Allah ya ce da duk an watsa an barka. Amma tun da Allah ne ya zaɓe ka ya Rasulullah, ya sa kai ne shugaba, to yi haƙuri da 'yan adawa, yi haƙuri da kowa. Allah ya riga ya maka tagomashi, ya mai da kai shugaba. Linta lahu, ka zama mai sauƙin hali gare su. In ka zama mai kaushin hali ka ce na sa ido ga kowa, wane sai na rama, wane, to sai a watse duk a barka. Amma sai Allah ya ce ka yi rangwame, ka kau da kai, kuma ka yafe. In kai wannan, sai Allah ya ƙara taimakonka. Kuma sannan ka riƙa shawara da 'yan majalisarka. Allah Maɗaukakin sarki yana so a yi shawara, a riƙa tattaunawa, sai ka ga shugabanci ya albarka. An ce mai shawara baya taɓewa. Saboda haka zai ci gaba, zai samu nasarori a cikin al'amuransa. Ya mai girma gwamna, muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ma jagora, Allah ya sanya albarka cikin wannan ayyuka naka, Allah shi maka jagora. Sheikh Abubakar Giro, Allah ji kansa, ya ce mini gwamna zai sanya shi cikin 'yan majalisar jiha na board na aikin haji. Na ce na san zai maka wannan, kullum dama kai kana fama da aikin haji. To yau Allah ya karɓe shi. Amma ina roƙa wa ɗansa, ka sanya shi ya zamanto ɗa ne wanda yake mai a gefen da'awa, wanda yake wa'azi, yake hawa ya shiga ko ina ya hau kan mimbari. Lokacin da muka zo za mu sake sabbin shugabanci a nan jiha, sai ma na ce Sheikh Abubakar Giro, ba ni ɗana Usaini, zan sanya shi a majalisar ƙungiya ta jiha. Muka sanya shi ne mataimakin sakatare na jiha. Kuma duk inda muke muna ɗaura shi kan mimbari ya wa'azi, ko ina ne, ko birnin Makka zai wa'azi. Mai girma gwamna, in kai mana wannan za mu ji daɗi, za mu yi murna. Abinda za a ba mahaifinsa a ce an ba shi, an sanya shi a cikin wannan board, za mu ji daɗi ƙwarai da gaske. Ko da ordinary board member ne a sanya shi, zai faranta mana rai kuma za mu yi murna da haka. Muna fatan Allah ya baka iko, wannan taimako da ka yi wa gidan da abubuwa da kake wa ƙungiya, Allah ya saka alkhairi. Kuma mai girma PA shi ma ba za mu gushe ba, ba sani ko har yanzu PA ne. Lokacin da muka zo ɗaura aurensa a kan giwa, PA muke cewa. Amma da muka sauka yanzu duk abin da gwamna ya kamata yi na masauki da kulawa da abubuwa na malamanmu da suka zo, ya kira sakatare janar ya ce ina bakin da ake da su, nawa kake so ba ɗaki ko nawa ne? Ya ɗauki dukkan mataki ya yi, kuma an ba su ɗakuna, an ba su abinci, an yi duk abin da ya kamata. Wannan an yi ne a madadin mai girma gwamna. Saboda haka wannan ya kamata mu nuna murnar mu da farin cikin mu da irin wannan. Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah shi jagora. A madadin kaina da sauran shugabanni na ƙungiya, muna maka godiya, muna maka fatan Allah ya sanya albarka. Allah subhanahu wataala ya ba da ainihin wato lafiya, ya ba da basira, ya ba da hikima, ya baka ikon jajircewa wurin ci gaba da wannan jagoranci. Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Amma yana godiya sauran matsayi da gwamna ya ba 'yan uwa.
Kuma lalle sakatare ya tunatar da ni akwai sauran 'yan uwa da aka ba su mukamai, wanda cikin ma har da kwamishinoni, wanda duk mun ga cikin wakilan 'ya'yanmu ne, 'yan wannan ƙungiya, kuma ka ɗauka ka naɗa su. Don haka wannan naɗi da duk kai muna godiya, muna fatan Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya sanya albarka. Sauran naɗi da aka yi duk ana godewa, amma duk wanda ya godiya yana neman ƙari. Allah ya sanya.
Masha Allah, masha Allah, Allah ya saka ma malam da alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan.
A daidai lokacin da wannan ziyara take gudana, Allah ya albarkace mu da karuwa cikin wannan majalisi. Mai girma shugaban ma'aikata na jihar Kebbi, Alhaji Sufiyanu Garba Bena, ya iso, muna masa maraba. Ba zan manta da Dr. Saini Kangiwa ba, shi ma tsohon ɗan majalisar tarayya ne kuma jigo na siyasa a jihar Kebbi. Kai ma muna maka maraba. Manyan malamanmu, sauran 'yan siyasa da jami'an gwamnati, jama'a, a daidai wannan lokaci za mu saurari jawabi daga bakin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Shugaba namu Dr. Sheikh Bala Lau da sauran 'yan tawagar da suke ƙarƙashin shugaba da members na Kebbi State Executive Council, advisors, a sauran jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana Allah ya kaddare an zo an yi lalurar nan lafiya a ƙare lafiya. Muna godiya. Na biyu, shugaba, ka yi bayani kamar da ka sani, mun san juna tun ba ni gwamna, ban ma tunanin zama gwamna. Allah, a rayuwa na ban ma taɓa sanin zan yi siyasa ba. Amma dai Allah shi ka yin tsari. Wanda duk ya tsaya ya duba yadda lamarin shigowa da siyasa ya yi har aka kai wannan bagiren na samun nasara, ya san Allah ne kawai. Na uku, kamar da ka faɗa, malam aminin mu ne. Kowa san malam ya san malam mutumin mutane ne, kuma bai da wani aiki illa ɗaukaka kalmar Allah. Baya gajiya da wannan. Ko yaushe mun kaɗu malam, kamin ma lalurar siyasa, shina ko shi addu'a cewa Allah ya sa mu samu irinka wanda a mazauni na ya san matsalar mutanen ƙasar da tamu, mai son addini, mai taimaka ma addini. Muna son irinka, a ce Allah ya kaddari ya ba mu irinka zama gwamna. To ba zan manta ba malam, mun haɗu da ni da kai da Sheikh Kabir da su tsohon PA a Makka. Mun hito masallaci muka sadu, kun kai mai addu'a. To na so in san yadda kai ci addu'an nan an kai, Allah ya karɓi ta. Mun zo mun yi zaɓe, duk da abubuwan da sun ka faru, Allah dai ya tabbatar da cewa mu ne kuma ya samu ka zama. Saboda haka ba za mu riƙe kowa da wani abu ba. Wannan jiha jiha mu ce, na sha faɗa da wanda ya PDP, da wanda ya yi APC, da wanda ya yi PR, duka kowa ya zo ya kama domin mu ciyar da wannan jihar gaba. Ba ni da wani mutum da na riƙe a rayuwata. Kamar da kai wa'azin nan, ni kai na gida tsohuwa ta haka ta yi min cewa da wanda ya bi ka da wanda bai bi ka ba, ka zo ka rungume kowa. Wasu muna tare da su. To ka san shi wani lokaci sha'anin rayuwa, wata rana dole a ɗan samu ɗaya damuwa. Ina ganin waɗanda muke tare da su sun sha tun bani tunanin lalurar siyasa. A zo abin da aka magana na taimaka ma addini, za a zo waje na.